Tsara wato tsari na ceto.
Gaskiya ne.
Cewa mutane a nan duniya sun naɗa waɗanda za su cece su. Wani ya ce jariri ne zai yi ceto, wai in mutum ya mutu, in kana da 'ya'ya cikinsu, sai wani ya mutu yana jariri, to wannan jaririn shi zai ceci ɓangaren uwa, wai shi zai ceci ɓangaren uba. Ka tuna jaririn nan bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, daidai da haƙƙin iyayen da suka haihe shi bai sabke ba, bai yi komi ba duniya.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kuma shi magana jariri zai ceto, su kuma ɓangaren Ahlus sunna sun yarda da wannan abu. Amma kuma ga shehu wanda ya karatu, ya yi ɗalibai, ya haddace Qur'ani, su ba su yarda zai yi ceto ba, sai jaririn da ko raka'a ɗaya bai yi ba. Raguwar dubara.
Raguwar dabara.
Duk abin da aka ce ma ba tsarin Allah bane, wallahi kaga tafkeken kuskure.
Ƙwarai ko.
A wanda ya dogara ma ga wanda ya karatu, ai ga ya ɗan yi hankali. Amma ga jaririn da bai komi ba ma tukunna, balle a auna mashi.
Gaskiya ne.
Sai aka ce wa in yaro ya kuma shi kuma ya mutu yana ƙarami, to su kuma wannan yaran za a kwashe su can sama a kai su makaranta Annabi Ibrahim. Eh, wai shi Annabi Ibrahim yana can sama. To su yaran za a kwashe su, za a kai su can. Kuma ka san abu mamaki, shi da kanshi wasu kai jana'izar yaron nan, aka je aka tona rami aka rufe shi.
Ƙwarai ko. Kuma ƙasa aka yi.
Eh, kuma ana nan zaka ji ana ta surutu, ana cewa an tone kabari, an cire daga wani ko an cire kaza din shi. A'a, to ku da kuka ce bai nan. Eh?
Gaskiya ne.
Ai bai kamata in dai yaran nan da kuke cewa wai suna makaranta na Ibrahim, to ya za wata rana kuma a kama wani a ce an tada shi ya gino kabari ya cire wani abu na yaro, yaron da yana ta makaranta.
Ƙwarai.
Da Allah a riƙa yin magana ta hankali.
Gaskiya.
A riƙa yin abin da hankali zai kama. Kuma baka taɓa ganin raguwar dubara kamar wannan labarin na zancen a ce in an ruhe mutum wai cikin kabari, za mu tadda ayi, a ce wai ana ruhe ku cikin kabari, wai da masu gina kabarin na masu ruhe gawa suna juyawa, wai shi wanda aka ruhe din yana jin ƙara takalman waɗanda suka ruhe shi, kuma ya kwance.
Ya yi kwance.
Saboda rashin dubara.
Duk duhun nan.
Ka ji ma haka ji ƙarar jama'a za a ta yi a bakka, me kake jira kai kuma?
Wallahi.
Saboda Allah.
Bai so barin duniya ba.
Kuma tambayar farko da aka ce za a tada mutum in ya mutu ɗin nan, a tada shi, a tambaye shi, a faffangare shi, sannan a yi mai tambayoyi. Shin tun da ba tashin kiyama ne yayi ba, sai ka ce za a yi mai wannan tadawai, shin daga baya ƙara kashe shi za a yi ko bari shi za a yi ci gaba da kafce kafce? Tun da dai Allah ya gaya maka mutuwa biyu ce, rayuwa biyu.
Ƙwarai ko.
Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, asali can babu ku, kuna matattu. Fa ahayakum, sai Allah ya raya ku, ita ce wannan rayuwar da muke rayuwa yanzu.
Ƙwarai ko.
Sai ya ce summa yumitukum, sannan zai kashe ku, ita ce mutuwar da zamu yi nan gaba. Ha, summa yuhyikum, sannan kuma zai tada ku ranar tashin alkiyama kenan.
Ƙwarai ko.
Summa ilaihi turja'un kenan. Ha, mutuwa biyu, rayuwa biyu. Har kafirai nan suka ce amatta nasnataini wa ahayata nasnataini fa tarabna bi zunubina fa hal ila khurujin min sabil.
Ƙwarai.
To tambaye ita ce, Allah ya gaya ma mutuwa biyu, rayuwa biyu. To yanzu sai ya zama can babu kai, yanzu kuma gashi sai ka zo ka rayu, an halicce ka, sai kuma ka zo ka rayu. Wannan ai rayuwa ɗaya ce ko?
Ƙwarai ko.
To sai ka zo ka mutu, sai ka ce kuma bayan masu gina kabari sun tafi ɗin nan, bayan an ruhe ka za a tada ka, rayuwa nawa? Rayuwa biyu kenan ai ko?
Kenan, eh.
To daga nan shikenan, ko ku ƙara kashe ka za a yi? Magana ce hankali bai ɗauka kawai.
Bai ɗauka.
Kuma da aka tada ka a kabari, aka yi ma tambayoyi, aka faffangare ka, to in aka tashi tashin kiyama kuma wace tambaya ce za a yi maka ranar tashi alkiyama? An riga ma tambaya. Saboda haka duk wanda ya mutu aka ɗauke shi aka sa shi cikin kabari, Allah ya gaya mana rududdugewa zai yi ya lalace, naman shi da ƙashin shi gaba ɗaya ya zagwanye, shi da tashi sai ranar tashi alkiyama. Ran nan nashi shine Allah yake an san ran wannan ran in ya kasance fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al mukazzibina dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim.
Assalamu Biyan magana biyu ce.
Shikenan da aka ce fa amma in kana min al muqarrabin farauhun wa rihanun wa jannatu na'im. Fa amma dai sauran sai suka yi wa amma, ko ba haka bane? Na gaban kurin ne fa amma ko? Da aka ce tarji'una ha in kuntum sadiqin, kurin fa amma. To yadda tsarin yake shine, idan mutum ya riga ya mutu, dama Allah ya gaya maka kabarin nan guda biyu ne. Akwai kabari naku ku da kuke yi wa dan adam, wanda Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, wanda aka ce wa izal quburu bu'sirat. Wannan kabari kenan wanda ku ne kuke yi. To akwai kabarin da shi kuma Allah ke yi idan ya kashe mutum, ya ce summa amatahu, ni zan kashe mutum, fa aqbarahu, in yi mashi kabari. To shi kabarin Allah ba makawa, dole sai yayi. Ku kuma na kuma wata rana kuna iya yiwa mutumin ya mutu ba ku yi mai kabarin ba. Shine sai a ce mutum kila cikin ruwa ne kawai Ya faɗa ruwa, kifaye suka cinye shi da sauran abun ruwa. Ya zagonye ya lalace can cikin ruwa, ko wasu ƙwari duk suka cinye shi. Mutum nawa ya taɓa mutuwa a ruwa wanda ba a ji ɗuriyar shi ba ma?
Ƙwarai ko.
Ka ku ba ku ku kabarin ba, amma Allah ya yi nashi. Dama shi ran ne Allah yake ajewa.
Ƙwarai ko.
Wani kuma cikin daji ne, dabbobin daji za su cinye shi. Wani kuma hadarin jirgin sama za a yi da shi, kahin ya zo ƙasa ma ya gama ƙonewa, ba wanda ya san inda gawar shi take.
Ƙwarai ko.
Balle a gane shi a yi mashi kabari. Kenan ku ba ku samu damar yin naku kabarin ba akan wannan. Shi yanzu dalilin wannan sai ya zama yayi aikin alkhairi kuma ba zai samu rahama ba, ko kuma yayi laifi ba zai shiga azaba ba? Sai an mai hisabi dole.
Ƙwarai ko.
Saboda haka rayuwar shi tana wurin Allah, ran shi Allah yake magana kan shi. To amma idan ya zamto ya mutu a gida, wannan kuma za ku haɗu ku yi mashi kabari, a yi mashi sallah, duk abin da ake magawa a lulluɓe a je a yi mashi. Daga inda kuka san shi kuma shikenan kun kai matsutsa abincinta. Duk wani da ka sani duniya ya mutu, ƙasa ce za ta gama da shi.
Ƙwarai.
Da kake jin labari ana cewa ai an zo ana ginin kwalta, ikon Allah sai kallo kawai, ana nan sai aka tono wani bawan Allah, likkafanin nan na shiga yanan fari sal, har gashi ya fara hitowa, liya liya yana hitowa jikin likkafanin shi. Ƙarya ce, wala ba a yi wannan abun ba.
Ba wanda ya taɓa gani.
Ba a taɓa yin wannan. Ai labarin in kana nan garin sai a ce can aka yi shi wuri kaza, sai a ce can wajen Neja, jihar Neja aka yi abu.
Ƙwarai ko.
Idan kuma kana Neja sai a ce can wajen Katsina aka yi abun, can wajen Dutsen ma. Saboda haka labari ne na banza. Ka mutu a sa ka cikin wannan wurin a ruhe ka, ba fanka ba komi, kana nan ciki, wallahi zagonyewa za ka yi ka lalace. Ranka kuma yana hannun Allah. Saboda haka idan mutumin kirki ne, ran shine za a aje cikin ni'ima. Barzakh sunan wurin, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, sunan wurin barzakh.
Gaskiya ne.
Za a aje mutum a wannan wurin. To idan mutumin kirki ne, to yana zanne cikin ni'ima da rufin asiri. Idan kuma mutumin banza ne, to wannan ran yana cikin bala'i. Shine kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, kitabal fujjari kuma lafi sijjin.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya gaya maka. To wannan ran idan alkiyama ta tsaya, to ran nan ne rai zai haɗu da uwar jiki, sai wannan sharuɗan sun cika duka na izar shamsu kuwirat, wa izan nujumun kadarat, wa izar jibalu suyirat. Da an gama wannan, can daga ƙarshe sai aka ce wa izan nufusu Zuwijat.
Zuwijat.
Ran nan ne rai zai haɗu da uwar jiki. Kaji sharuɗan nan sai sun cika, dukkan alamomi na tashin alkiyama an gama su, alkiyama ta tsaya, to ran nan ne wa izan nufusu.
Zuwijat.
An nufusu jam'i ne na annafsu. To ran nan zuwijat, za a gwama su da uwar jiki. Amma rai ya dawo ya haɗu da uwar jiki a tada shi a yi mashi hisabi, to babu wannan magana a cikin kabari. Duk wanda ya shiga cikin kabari, magana ne na sai ranar tashin alkiyama ran shi ya haɗu da uwar jiki. Ina fata an gane. To shine Allah mai girma ɗaukaka nan ya gaya mana: al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Sai Allah ya ce to walaqad ji'tumuna.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Wa ma nare ma'akum.
وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء.
Laqad taqatta'a.
لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To kamar yadda muka ce, mutane sun naɗa waɗanda za su cece su a duniyance, wa ya abuduna min dunillahi.